Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri littafi ne na shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi, sallama.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Shi fa tabbas in dai har Maryam ba za ta koma gidanta ba, to haƙiƙa ya sallama ta, sai dai ta shiga duniya. Duk da cewa gari bai waye ba, amma Baba Bala bai ji nauyin kiran wayar Ma'azzam ba. Dab da wayar za ta yanke, Ma'azzam ya ɗaga wayar cikin girmamawa. Ya gaida ƙanin mahaifin Maryam maɗaurin aurenta. Bayan sun kammala gaisawa ne ya shaida masa cewa, an jima za mu taho nan Abuja ni da Maryam. Allah dai ya sa kana gari. Cikin ɗoki Ma'azam ya ce masa, Baba, ita ce ta ce za ta dawo? To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Cikin duhun so, ashe rabo na ƙauna inda rai shi ba zai gushe ba.
Baba Bala ya ce wa zai saurari yardarta. Ni ne nan maɗaurin aurenta na yanke shawara a kan kaina zan dawo da ita ɗakinta. Jikin Ma'azam ya yi sanyi, sannan ya ce masa, ka yi haƙuri baba, a barta har sai lokacin da ta yanke shawara da kanta ta yarda za ta dawo, ina nan ina zaman jiranta. Abin ya yi matuƙar ɗaurewa Baba Bala kai, kasa magana Baba Bala ya shi kuwa Alhaji Kasim ya dube shi tare da faɗin, to ka dai ji da kunnanka. Saboda haka magana ɗaya zan gaya maka, idan har kana so mu daidaita da kai, to tabbas ne Maryam ta bar gidanka. Haka dai Baba Bala ya miƙe cike da takaicin Maryam da shi kansa Mu'azzam ɗin. Daidai lokacin da Baba Bala ya iso gida, kai tsaye ɗakin Baba Safiya ya shiga, inda ya tambaye ta ina Maryam ɗin. Baba Safiya ta amsa masa Maryam tana bacci. Ya ce mata to ta gama baccin ta tashi, idan ba za ta koma gidanta ba ni ma ta fice ta bar min gidana. Dole ne ta tafi ta koma gidanta ko kuma ta je ta yi zaman kanta. Baba Safiya ta ce insha Allahu ma za ta koma, me zai hana ta komawa gidan mijinta? Karfe 9 saura, Sakina ta ajiyewa Maryam koko da ƙosai sai biredi, sannan ta risina ta ce mata, anti, ina kwana? Maryam ta amsa mata lafiya. Ta bi Sakina da kallo a daidai lokacin da Sakina take kan hanyar fita daga cikin ɗakin. Sakina ce kaɗai ya mace a gidan Baba Bala. Kamar yadda ita ma Maryam ɗin take ita kaɗai ce mace a gidansu. Yaran Baba Bala mutum huɗu ne a raye, domin sun binne yara da dama a ƙasa. Adamu ne babba a cikin 'ya'yan Baba Bala, kuma ƙaramin ma'aikaci ne a hukumar alhazai ta jihar Kaduna. Sai kuma Sha'aibu, wanda shi ma kasuwa yake zuwa tare da su Yaya Jamilu. Mansur shi kuma yana karatu ne a Nuhu Bamalli, sannan kuma yana sana'ar ɗinki. Sai kuma 'yar autarsu Sakina, wadda take a zangon ƙarshe na kammala karatun sakandare. Gidajen guda biyu suna da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da juna, sannan kuma suna mutunta juna da zumunci. Baba Bala da Alhaji Kasim su kaɗai ne suka rage a 'ya'yan mahaifiyarsu wanda suke ciki ɗaya. Amma kuma suna da wanda suke uba ɗaya. Da ƙyar Maryam ta samu ta kurɓi ruwan kokon, sannan ta koma ta zauna ta zabga uban tagumi. Maryam a zuciyarta tana cewa ko dai ta koma gidanta ne ta haƙura. Amma kuma da zuciyarta ta zayyano mata wani abu, sai ta gwammace gwara ta haƙura. Ta fuskanci dukkanin wani ƙalubale da za ta fuskanta a yanzu da kuma nan gaba. Sosai Baba Bala ya mata faɗa har da zagi, sannan kuma ya mata gargaɗi kan cewa kada ta kuskura ya dawo shi ma ya same ta a gidansa. Bayan fitar Baba Bala ne Baba Safiya ta saka Maryam a gaba tana ta famar rarrashinta tare da bata haƙuri akan ta koma gidan mijinta.
Shiru dai Maryam ta yi mata bata tanka ba. Maryam tana gidan har kimanin ƙarfe 10 na safe. Daga nan ne sai Maryam ta yi wanka ta nufo gidansu domin ta tabbatar a wannan lokaci mahaifinsu ya fita. Isar Maryam gidan ta tarar da Amma tana sallar walaha. Maryam ta samu guri ta zauna ta jira ta har sai da Amma ta idar da sallar walaha. Maryam ta durƙusa ta gaisar da Amma, Amma ta amsa mata gaisuwar a ciki-ciki. Amma ta dube ta tare da faɗin, "Yanzu ke wannan walagigin ya fi miki? Ki duba ki ga yadda kika koma yau kaɗai, duk kin rame, kin jeme, kin lalace, saboda kin ɗora wa kanki abin da Allah bai ɗora miki ba." Sun kuyar da kai Maryam ta yi tare da faɗin, "A yi haƙuri Amma." Amma ta ce mata, "Allah dai ya kyauta." Tashi Maryam ta yi ta shiga ɗakin da take ƙoƙarin ya zama nata, ta hau kan tsakiyar gado ta zauna. Maryam ta ɗauko wayarta sai ta ga babu caji, sannan ta jona wayar tata a caji ta kwanta. Bacci ɓarawo ne awon gaba da Maryam tun lokacin da ta jona wannan wayar tata a caji. Sai kusan kimanin ƙarfe 1 saura Maryam ta farka daga bacci. Ƙamshin girkin Amma ne sanya Maryam ta ji tana jin yunwa. Maryam ta tashi ta je ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Daga nan ne sai Maryam ɗin ta nufi kicin ta je ta tarar da Amma tana zuba alayyahu a cikin dafadukar da take girkawa. Da sauri Maryam ta kai hannu za ta karɓi girkin daga hannun Amma, Amma ta ce mata, "Bar min abuna, bana buƙata. Sannan abin da zan gaya miki shine ki san inda za ki je fa, domin ba zan yarda babanku ya zo ya same ki a nan gidan ba. Hakika idan mahaifinku ya dawo tarar da ke a gidan nan, to tabbas zai zaci cewa ni ce na ɗaure miki gindin zama." Cikin raunananniyar murya Maryam ta ce mata, "Amma ban san inda zan je ba. Shi ma Baba Bala fa ya ce na bar masa gidansa." Dubanta Amma ta yi rai a ɓace ta ce mata, "Ba zai ce ki bar masa gidansa ba, tunda kin zama so kuwa kin ƙi zama ɗakin ki?" Shiru Maryam ta yi tana sauraron faɗan da Amma take yi har zuwa lokacin da abincin ya ƙarasa. Maryam ta ɗebi abincin ta koma ɗakinta ta ajiye, sannan ta zo ta ɗebi ruwan sha. Daga nan ne sai Maryam ɗin ta ɗauki wayarta ta kunna. Saƙonnin Ma'azzam ne suka fara jerin gwanon shigowa cikin wayar tata. Ko da Maryam ta duba saƙonnin da suka shigo, gaba ɗayansu duk roƙonta yake yi akan ta kunna wayarta kuma ta ɗaga kiransa idan har ya kira ta. A fili Maryam ɗin ta furta, "Allah sarki Lovely." Ta soma kiran wayarsa tamkar jira yake yi ta kira shi. Ma'azam ɗin ya ɗaga wayarta tare da faɗin, "Haba mai, kin hore ni sosai da yawa, rashin jin muryarki ya sa ni cikin matsananciyar damuwa. Rashin jin muryarki ya sa hawaye na zuba sosai. Maraici na ya dawo sabo fil, sannan kuma Khalil ya soma matsanta min da maganar dawowarki. Gaba ɗaya har na rasa irin dabarar da zan yi masa." Maryam ta amsa masa, "Ni ma kuna raina, na ƙosa ka zo in ganka, jibi ka ce min za ka dawo ko?"
Da damana gashi hadari ya haɗo da safe. Ni kwana.
Ma'azam ya amsa mata, "Insha Allahu, tare da Khalil za mu taho. Zan jira shi har sai ya dawo daga makaranta sannan mu taho tare." Maryam ta ce masa, "Ina nan ina ta fuskantar matsaloli cike da ƙalubale na rayuwa. Ina ganin in ka zo kawai in sai gida in koma. Ina ga zai fi min sauƙi tunda ina da kuɗi na. Babanmu ya kore ni, haka ma Baba Bala, yau ban san inda zan kwana ba." Shiru Ma'azam ya yi na ɗan wani lokaci sannan ya ci gaba da magana ya ce mata, "To ki dawo gidanki mana mu zauna Maryam, me zaman mu mai daɗi, me zai sa ki ce za ki sai gida ki da ba zaman kanki za ki yi ba? Idan ina so ki zauna ke ɗaya, gida nawa ne nawa a Zaria da ban ce ki shiga ɗaya ba? Amma ina tabbatar maki Maryam, zama ke ɗaya ba zai yiwu ba, ki dai jira ni na zo sai a san yadda za a yi." Maryam ta ce masa, "To kafin ka zo ɗin ina zan je na kwana?" Ma'azam ya ɗan yi shiru sannan ya ce mata, "To ki je mana gidan Yaya Jamilu, zan kira shi." Maryam ta amsa masa, "To shi kenan, in an jima in baba ya kusa dawowa zan tafi." Ma'azam ya ce mata, "To shi kenan, idan an jima ɗin sai mu sake waya." Maryam ta ce masa, "To shi kenan, in an jima ɗin zan kira Khalil." Ta ajiye wayarta a gefenta, zuciyarta cike da so da ƙaunar mijinta.
Kimanin ƙarfe 5 kenan yanzu, Maryam ta yi wanka ta sanya doguwar riga ta atamfa, sai kuma takalmi marar tudu. Koman shafawa bata shafa ba, ta ɗauki jakarta ta rataya ta cewa Amma ta tafi gidan Yaya Jamilu. Amma ta taɓe baki domin ba ta da abin cewa akan lamarin Maryam.
Inda rai shi ba zai gushe ba.
Maryam ta sake cewa sai na dawo Amma. Amma ta sake yin banza da Maryam bata ce mata uffan ba. Maryam ta ƙara matsowa kusa da Amma tare da faɗin don Allah Amma ki yi haƙuri. Amma ta dube ta ta ce mata ai ke ce da haƙuri domin ke ce kike garani. Daidai lokacin da Maryam ta yi sallama a gidan Yaya Jamilu, Anti Asma'u tana kicin, ta ce murya nake ji kamar ta maman Khalil. Maryam ta leƙa falon ta ajiye jakarta sannan ta dawo ta leƙa ta a kicin tare da faɗin ni ce me kike dafa mana? Anti Asma'u ta bata amsa da cewa tuwo ne, kin san yayan naku in dai ba tuwo bane da daddare to ko me muka dafa sai dai mu ci kayan mu.
Alfarma nake so ki kar dai ki takura ni.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna subscribe akan Algaita Media sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Dan uwa kana ji.